Zai iya musu da kaza, zai har da ne amfani da ni ya kai saƙo ga wani babban yaya, to za ga ya fara zama babban yaya. Sannan zai zama yana da internal crisis, ba shi da, yana da trauma, internal crisis, bai da confidence, bai da ƙwarin gwiwa. A waje za ku gan shi a namiji, amma Allah duk sanda aka yi magana aure, saboda ya ɗan gota shekarun, zai rikice ne har a zuciyarsa, bai da ƙwarin gwiwa ya yi. Kuma in ya yi auren, za ga sai da biye-biye, zai ga zamansa a waje yana fi masa daɗi akan zamansa a gida. Burinsa da ce ba gishiri ya fita da gudu ya tau, saboda rashin comfortability. Sannan na uku, za ga yi wahala ya samu partner da ta yi daidai da shi, wacce za ta fahimce shi. Yawanci za ga a cikin unguwa ake samun masu wata 'yar garma garma ko wata da ake ganin kamar dai za su yi matching, sai a kuma tunzura shi. Madadin a samu natsatsiyar da zai samu nutsuwa, sai ga ya kuma zama zaɓe zaɓe. Daga nan Rahama Rediyo sai ga ya je kwari sau uku ya dawo baya jin komai, kamar ya fi jin daɗin zirga-zirgar da tafiyar, rashin nutsuwa da rashin confidence. Sannan ko za ka same shi yawanci yana ganin kamar ya fi duk duniya tsari, duk abin da ya tsara shi ne daidai. Za a ga sai kwata ko minti 15 yana goge kwalar riga. Ko ka ji an ce wata mata ta gayan ta auri irin wannan, wai ta wanke mashi kaya, wai sai an fara goge kayan a baibai sannan za a goge su a daidai. Da abubuwan da ba su da ma'ana, wancan shekarun da ya yi na hankali ya kamata ya ɗau iyalin da zai lura su da bai ɗauka ba, wannan ƙwaƙwalwar ya tattara ta ya kai ta wani guri da ba zai ma rana ba. Wai karin hula sai ya hau ɗan sau ya je birgit za a karya ma hula, wai yana wai akwai wani da ya iya kan za ga dukkan abubuwan da ba nan ne ya kamata tunani ya tafi ba yana tafiya a kansu.
Ya, akwai
Sannan za ka same su da yawan fusata. Yanzu ne ya ga baka ƙaunarsa ko ka tozarta shi, ƙanƙanin musu wani sai ga ya sa kuka. Ko kun gama magana a nan gurin, ya tafi ya hau mota ko ya tafi can wajen ɗan madangwagun kakanninku, wai wane yana ci min mutunci, ya raina ni, yana ci min mutunci.
Wurin ina?
In aka zo aka zube magana, za ga abin duk bai kai inda ya kai ba. Sau zuciyarsa a hasala take. Sannan zai zo ka ga in yana mai da magana da ɗan da ya haifa, za ga yana kwatanta shi da sa'ansa, yana ai mana shari'a yanzu a tsaya a ji gaskiya. Za ga dai akwai su sayin abubuwa da yawa na wannan da ga kamar kwakwalwan babu daɗi sosai. Menene yake kai su irin wannan? Kamar yadda muka kai mata, wani ya ce ruwan ido ne, wani ya ce a'a baƙin jini. A'a, ba haka ba ne. Yawanci abin yana fara a mafi yawan lokaci daga ƙanƙaniyar larura ce, shi yasa in suka kai girman take zama babban larura. Yana zama rashin zaɓi, rashin ƙarfin ƙwaƙwalwar zaɓar abu, tamyiz. Sannan na biyu, yawan overconfidence. Wataran za ga yana iya yin 'yan mata biyar, shida, kuma yana jin yana da ƙwaƙwalwa da zai tsara wa'annan, ya tsara wannan, ya tsara wannan. Wataran yana zama kuma da kansa yana jin shi is an island, zai iya rayuwa shi shi kaɗai. So da haka kowa ya shiga majan layi zai iya daina wannan da shi mu'amala shi. Sannan na huɗu, za ga yana saka wasu abubuwa da ba su kamata ba su ebe masa hankali. Mafi yawan lokaci za ga a cikinsa akwai coach. In kada ana coach sai coach, yawanci za ga suna ƙariya ba su aure da wuri, suna irin wannan rayuwa. Shi wai yana da wani abu da yake ganin shi.
Wallahi dai yau kai ka ɗinka riga ba wuya ba ni wani. Na kasa danne ta wallahi.
Allah ya yafe maka. Kana da matsala. To sai ga irin wannan ake mashi ko shehi ko Classy, za a gan shi haka za sai ga tun yana tafiya a daidai, tun da ita al'ummar malayin da kabi nan take Har sai ka ga mutum ya je tashar kuma da zai zama
Coach. Yan take hanka da aka. Ya zama professional.
To wayannan suna ciki. Sannan daga cikin abin da yake jawowa shi ma akwai ƙaddarar rayuwa. Amma dai a ƙaddarar rayuwa akwai abin da muke fitarwa yanzu, za mu faɗe shi kuma da nufin mu haɗe shi har da na mata. Wato maza da mata da suka samu jinkirin aure, ku kalli wannan abin ta wannan fuska. A mafi yawan lokaci abin da muke rainawa na haƙƙoƙin al'umma yana tasiri a rayuwarmu. Ka je ka kula mata 10, babu wacce ka tafi gidansu da niyyar aurenta, kuma kana zaton Allah zai barka haka saƙayin kai rayuwa mai daɗi. Wallahi in hakkin wata an yafe, hakkin wata sai ya bi ka.
Sai ka samu wannan late marriage ɗin, ka je ka haifi 'ya'ya, kai da su kuna zage-zage ko kuna mai da magana ko kuna wasa tare, saboda kai ka fara shiga shekarun raunin tsufa, su kuma suna raunin yarinta.